Dan baban Gawuna, na rantse maka da Allah, sai dai ka kira ni uwar ɗakin ka. Wallahi lokacin da ɗan ƙuda ya kawo ka gidan Tinubu, wuya gemai gemai haka nake jan ka muke zuwa wurare, 2,000 sha'awa take baka a wannan lokacin. 2,000 sha'awa take baka a wannan lokacin. Da kai kuma Matawalle da kake zuwa kake jan ɗan baba a wannan, ka tabbatar kan cewa recording yake maka. Duk wani abu da kuke yi da shi recording yake yi, wayoyi biyu gare shi yana recording. Yauwa, saboda ranar da baka bashi kuɗi ba, dan cinnaka ne shi, bai san na gida ba. 50,000 ɗan baban Gawuna sha'awa take bashi. Na ɗaya kenan. Na biyu, kai kuma da kake zuwa ɗan baba kake zagin Malam Pantami akan Jamilu Isiyaku gwamna. Ai to baka san wani abu ba. Ai shi ɗan sunna shine zai so Pantami, wanda ba ɗan sunna ba wallahi bai son Pantami. Sannan Ja'oji na ni ɗan baban Gawuna, na rantse maka da Allah, sai dai ka kira ni uwar ɗakin ka. Wallahi lokacin da ɗan ƙuda ya kawo ka gidan Tinubu, wuya gemai gemai haka nake jan ka muke zuwa wurare, 2,000 sha'awa take baka a wannan lokacin. 2,000 sha'awa take baka a wannan lokacin. Da kai kuma Matawalle da kake zuwa kake jan ɗan baba a wannan, ka tabbatar kan cewa recording yake maka. Duk wani abu da kuke yi da shi recording yake yi, wayoyi biyu gare shi yana recording. Yauwa, saboda ranar da baka bashi kuɗi ba, dan cinnaka ne shi, bai san na gida ba. 50,000 ɗan baban Gawuna sha'awa take bashi. Na ɗaya kenan. Na biyu, kai kuma da kake zuwa ɗan baba kake zagin Malam Pantami akan Jamilu Isiyaku gwamna. Ai to baka san wani abu ba. Ai shi ɗan sunna shine zai so Pantami, wanda ba ɗan sunna ba wallahi bai son Pantami. Sannan Ja'oji, na sai faɗan Ja'oji. Daga rana mai kamar ta yau, ɗan baban Gawuna, idan ka haifi cikin uwarka da ubanka na Nijar, tunda dai kai ɗan ba ɗan Najeriya ba ne ba ko? Ko ba ɗan Najeriya ba ne kai, ka je Nijar ka yi siyasa ka. Kuma a Nijar ba za su yadda, mutane ne na kirki, ba su yadda da gurɓatacce irin ka ba. Kai akwai wanda ya kai ka cin mutuncin mutane da tozarta su akan kuɗin da ake biyan ka, har kana da bakin magana? Wallahi daga rana mai kama ta yau har 2027, ɗan baban Gawuna, duk wanda ka fito ka taɓa nasabarsa a siyasa a social media, ko kuma ka taɓa mutuncinsa a social media, wallahi mun sa kafar wando ɗaya da kai, sai na fito ne maka cin mutunci. Tunda ban taɓa ka ba, ban taɓa ka ba, iya abin da na sani mutunci ne tsakanin ni da kai. Kuma ka san ni zakanya ce, bani tsoron kowane ɗan kutumar bantan bura uba, bani tsoronsa, bani tsoronsa. Tunda kai kare ne, baka san menene mutunci ba. Inda mutunci ya dosa baka sani ba, mutuncin ka ɗaya inda mutum zai baka kuɗi. To 'yan siyasar da suke baka kuɗi kake cin mutuncin mutane, ni a kyauta zan yi duk wanda. To ai laifinka ne kai ma ɗan ƙuda. Ɗan ƙuda, kai ka kwaso mana kare, ka kwaso mana cinnaka. Lokacin da kake zuwa da shi, zan sa muku hoton shi a nan, gemai gemai. Gemai gemai haka muke yawo da kai. Ai ko baka yi min rana ba, ni ne maka rana, ɗan baban Gawuna. Har kana da audacity ɗin zuwa ka kafe ni, wai ka ce za ka ci min mutunci. Wane ne kai? Wane ne kai? Sanda ka zo a geme, inda ka san akuyar da ta daɗe bata ci dusa ba. Wai har kai ne wai za ka zo wai ka rinka kafe mutane masu daraja ire-iren su Ja'oji, wai kana cewa kana ci musu mutunci. To na rantse da Asamadu, duk ɗan siyasar da ka ƙara kafewa ɗan baban Gawuna ka ci mutuncinsa, sai na kafe na ci mutuncin iyayenka, saboda iyaye ba su fi iyaye ba. Kuma ni ban kwaina sai da zakara, kuma ban fito ba akan ka sai da na shirya. Idan baka ƙi ji ba, ba za ka ƙi gani ba. Ana mutunci da ku ƴan kan babbar bura uba, ba ku san mutunci ba. Karnuka, karnuka, kare na faɗa. In ka raga min ɗan baban Gawuna, gutsun uwarka.
Ko ban da aure, ba abin da zai koma da ni da G-Fresh, but I have already forgiven him. Let bygone be bygone, okay? I don't have his time. Da aure na kuma ko ban da aure, but mun zama yanzu kaman blood ne. He's like a brother to me. Let's just keep it a wannan matsayin. Let us just keep him a wannan matsayin, but nothing like what all you people are saying. Olori buruku.
Ai cin da ta rabu da wannan gilli mai bakin zalmalulu na Maiduguri, ina betting ɗinku ƙarshen ta ya zo kenan. Yan gwailan asara haufa. Duk namijin da na rabu da shi gaba nake yi. Go and do your findings. Kuma kun sani ku ba jahilai ba ne. Idan za ku yi wa duniya karya, ba za ku yi wa zuciyanku karya ba. Wai da gaskiya zalmalulun G Fresh baya tashi? Ooh, see question. Abeg, I never see update. Prince, ga King yana ta talla comment section. Follow him and DM him. Follow him. Gaskiya ne uwar mu rude. Ai ina kallon su. Sun koma da G Fresh. Wallahi G Fresh ba da aure na? Ko ban da aure na kula G Fresh? Yana ji na, yana kan live na, ina kallon sa. Kuma ana mana screen recording. I've said it. But I have already forgiven him. Shi da kansa ya san he offend me. Shi yasa ya fi babu yana wayo. Ina zuwa daga umura ya zo ya nemi tuba. Saboda ai wancan tsinuwan ma da na mishi, ai neman tuba yayi, kuma na ce na yafe, kuma Allah yana duba zuciyar mutum. Kuma har gaban Kaba da na kara koma na ce, ya Allah, bawanka nan da ya min laifi na yafe mishi, saboda mu ma masu laifi ne. Idan mutum ya fahimci abin da ya maka ba daidai ba, in ya baka haƙuri, kai waye da ba za ka yafe mishi ba? Allah ma muna mishi laifi yana yafe mana. Na yafe mishi. Wannan karama da ya min, ya san da na je na kai karan babiyana, ya san shi ma yana cikin list. Kuna mishi kallon mahaukaci ba ya san me yake yi. G Fresh ya G Fresh ya wuce tunanin ku, shi yasa kullun yana baku abin magana. Ya mai da ita sha sha sha, ya zo ya ce in yafe, kuma wallahi na yafe. Ko yanzu idan na koma umuran maulidi zan kuma cewa Ubangiji na yafe. A sallah na ma ina ce mishi na yafe. A sunan list ina na enemies ina da na yi list ɗin su gabaki ɗaya, saboda kun san ina da mugun mantuwa. To na je na sa jan biro a gurin sunan G Fresh, saboda da asuban nan idan na yi sallah, idan na zauna ina lazumi, dole ne sai na musu hasbunallah son 450. To idan na zo kan G Fresh yanzu sallakewa nake yi, saboda ya nema tuba, ya nema sulhu, kuma sulhu alkhairi ne. Kuma waye ubana da ba zan yafe mishi ba? Ni bana wa Allah laifi ne? Na gode ya salam nawa. Har da list ɗin sunan mas, har da list ɗin su, har da menene, har da list ɗin enemies gare ki. Ƙwarai kuwa babana. Yasin nake musu, ina sauka nima ina yi da kaina. A'a, a'a, da ka gani na kaiwar haka, yanda karuwai da 'yan daudu suka min gang, kuma ni kaɗai ce, da bana haka haka zaka gani. Oh, wato ma Saudiyan da nake zuwa a banza kenan. A banza.
Masu hankali, ku zo mu nazari akan maganar da Sadiya Haruna ta faɗa a kaina cewa in dai aka ganni ina hauka a bola, to ita ce ta haukata ni. Kun san dokar Najeriya ana cewa ignorance of law is not an excuse. Jahilci akan rashin sanin doka ba dalili ba ne. Wannan kalmar da ta faɗa a mahangar doka daidai take da mutum ya fito ya ce, ya bayyana wa duniya cewa in duk ranar da aka gawar wane ya mutu, to ba kowa ba ne, ni ne. Kuma ku gane, za ku gane cewa ba wai sukutar baki ba ne, ita ta ba da dama wata ce a screen recording a ajiye wannan. To waye fi kowa power a ƙasa? Shugaban ƙasa ko? To ko shugaban ƙasa ba shi da immunity ko wani abu da yake takama da shi da zai iya faɗa haka a duniya, duk laifin da aka yi masa. Saboda shi mai reasonable mutum ne, yana da kuma mai sense. Amma iya wannan kaɗai ya isa ku gane amsar abin da ta jingina mun na cewa za ta haukata ni ta hanyar asiri da ta imani da shi da tsafi. Yanzu ko babu komai, masu hankali sun gane cewa shi da ake cewa ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Dama ni can ban yi imani da abin ba, kuma na san ba zai taɓa samu na ba. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Shi sa da ihun coci da maganar ki duk ɗaya nake ɗaukar su.
Wato duka wannan abun fa na daga cikin abin da Barista Kiban ne ya tarwijin sa ne. To kaga a matsayinka na masanin doka, lawyer, kaga gashi irin abin da magana ka ta haifar ta har ka ba wannan dama, gashi ne ta zo ta faɗi maganar da a harshe na doka ba za ta taɓa iya fitar da kanta ba. Shi sa wato ku kuna ɗaukan kawai magana muke fitowa ne muna yi haka social media. Wallahi duka mun san abin da muke faɗa. A cikin maganganun da ne ban yi duka a cikin kakkalli bidiyon da ne mata nasiha ɗin, duk da ma zafafawan da ne, babu inda na zage ta ko na zagi iyayenta ko na yi da'awar zan kashe ta ko in lalata mata rayuwa, babu ɗaya daga ciki. Shi sa wato Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab." Allah ce kawai masu hankali ne suke iya ganewa. Yace zaka taɓa haɗa wanda yake da ilimi da wanda ba shi da ilimi? Ba su taɓa zuwa ɗaya ba. To da haka dole ne a je a kai wannan baiwa Allah sakatare a auna mai kwakwalwanta, imma natural hauka ko kuma ‘yan afa-afa ne da ‘yan zuƙe-zuƙe. Don wallahi mutum duk jahilcinsa, inda mai hankali ne, ba zai iya wani magana da ba. Shi sa na ce muku al'umma kuna ta wallahi ni tausayi ne ta bani. Allah, serious, ba wasa nake muku. Da haka akwai buƙatar gaskiya a duba kwakwalwanta. Kuma wannan ya bayyana wa duniya kakaf, yanzu sun gane cewa tabbas wannan baiwa Allah wallahi tana da matsala. Allah Ubangiji ka kiyaye mana imanin mu. Shi sa illar saba wa Allah da mai da saban Allah ba komai ba. Rayuwar mace yanzu, matan da suke Allah wadarai da ita, kai iya wannan kalaman fa da ta a kaina, wallahi akwai da suka ce yanzu sun samu tabbacin cewa wannan baiwa Allah ta haukace. Fatan mu Ubangiji Allah ka shirya ki in mai shiryuwa ce, in ba mai shiryuwa bace kuma Allah ka mana magani. Wannan kawai shine abin da za mu faɗa ne. Da haka dai abin da ya shafi fuskan doka, wai dan kin faɗi wannan magana, ban ma imani da ita ba, na ɗauke ta shirme, ballantana in ce na ɗau matakin doka. A'a, ni wannan kwata-kwata is not my duty, it's not my business. Kawai na gaya miki wannan dan gaba in kika gaya wa wani wannan, to za ki kulle kai. Kin ga wata 6 kika je kika da kika wani kasafi ko? To ni kuma kin ga ina da nagartan da baki isa ki da ko wani sharri ko kage ki min ba, ballantana ki ce ga wani abu na wani na asha da za ki fito da shi ba. Shi yasa kika ga cewa to ba hanyar da za ki iya sai dai kuma hanyar tsafi ko bokanci, ki ce za ki haukata da ko wani abu. Amma a sharrin wannan baiwa Allah ta san ko sharrin ta mun ba za a yadda ba ne. To shi yasa kawai ta bi wannan matakin, ba ta da wani mataki da ta bi sai wannan. Da haka ni in dai ta ɓangare na ne, ina mai miki nasiha ki ji tsoron Allah. Ko da yaushe mutuwa za ta iya zuwa mutum. Yawwa, wannan ababi na ikhwaniya ta musulunci na gaya miki wannan. Ba wai mu kanmu muke karewa ba ne kawai dan mutum ya yi mana abu wai mu yi amfani da wannan fushin ya ɓata mana ba. A'a, wallahi in ka taka dokar Allah da manzon Allah shine kake ganin ɓacin ranmu. Da haka me zai sa dan mutum ya mun abu ko cin mutunci ko ƙazafi irin wannan, kaga zagi wanda bai kai ba a ce ma jahili, mahaukaci, wanda annabi duk an gaya masa wannan, sai in ga cewa alhamdulillah. Duk lokacin da wani ya gaya haka sai in ga a to ai mutum kaskantacce shi ba zai taɓa gane mutum mai daraja ba. Dama hakan ya dace ya kaskantar da kai, ya nuna cewa kai irin shi ne. Amma ga dukkan mai hankali in ya kalle ta, ya kalle ni, to zai ba da amsa. Allah ka dace da mu.